Ƙiri-ƙiri, saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne. Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai go ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida, wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai.
Ni za a ciwo amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful, bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai bada umarni Baban nan One Boy. Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Wannan shine suspect ɗinsa.
Okay. To, zauna nan. Zauna. Ah, bawan Allah, kai ne mahaifin yarinyar nan ko?
Ranka ya daɗe, ni ne mahaifinta.
Wace irin alaƙa ce tsakaninka da shi Muhammad ta sa har ka ɗau ‘yarka ta cikinka ka bashi?
Babu wata alaƙa mai zurfi tsakanina da shi illa zaman unguwa. Kuma na bashi yarinyar ne sakamakon nacinsa da ya wurin yarinyar, kuma har ta saba da shi a dalilin haka. Da na yi dogon bincike, shikenan sai na ɗauka na bashi.
Daga nan fa?
To, shikenan sai na samu labari ga halin da take ciki na juna biyu. Na ɗauki ƙafa ta kanas ta Kano na je gidansa, kuma na tabbatar da abin da aka faɗa. Na ɗauki ‘yata ne gaba abuna, kuma na zo wannan station ɗin na shigar da ƙara akan cin zarafin wannan yarinyar.
Mahmud, Ka ji abin duk da ya faɗa. Haka ne?
Eh, ranka ya daɗe, haka ne. Amma wallahi ban san ya aka yi wannan cikin ya faru ba. Ni dai na san Suwaiba ba ta da lafiya. Ciwo kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To shi ne sai na ɗauke ta na kai ta asibiti. Asibitin nan kuma da muka je, asibiti ne ma na abokina. Aka dinga gwaje-gwaje na nemo musabbabin wace irin cuta ce take damun yarinyar nan. Wanda daga ƙarshe ne har aka gano wannan al'amari mai tashin hankali. Wallahi dalilin wannan al'amarin, matata da ta ga sakamakon binciken da aka yi ta bar gidana.
To, bayan an ma bincike har ka gano abin da ka gano, sai aka yaya daga ƙarshe kuma?
To, hankalina ne ya tashi. Muka fara neman gano musabbabin wai menene ma ya faru kuma wane ne ya yi. To a wannan binciken ne sai muka gano Suwaiba ma tana ɗauke ne da ciki wata 2. Wanda ranka ya daɗe ka ga tun kafin ma na karɓo ta in dawo da ita gidana kenan. To hankalina ya tashi, sai na ce wa likitan wanda abokina ne, na ce masa ina so a zubar da cikin. Sai ya ce tabbas zubar da ciki ga wannan ƙanƙanuwar yarinya haɗari ne ga rayuwarta babba. Wannan dai shi ne musabbabin tonon asirina har ya kawo mu zuwa nan gurin, ranka ya daɗe.
Shi ya sunan abokin naka?
Sunansa Dr. Bello Mai Sallah.
Ah, Malam, me kake nema cikin dalilan da ya sa ka kawo shi ƙara?
Ranka ya daɗe, ina roƙon a bi mana haƙƙinmu saboda mai ɗakinsa ma ta bar gidansa a dalilin tana zargin shi ya lalata wannan yarinyar.
A baba, kina da wani abin cewa ne? Domin abin da ya hana mu kai ku kotu, ba mu gama tattara dukkanin wasu bayanai da muke son mu miƙa wa alƙali ba ne.
Gaskiya ne. To, na san ba za a yi mamaki idan aka ji na ce zan kare ɗana. To, amma ina da hujja ne mai ƙarfi. Allah kuma ya sani abin da zan faɗa idan ƙarya ne, Allah yana gani. Kuma wasu lokuta rigar zargi tana shiga jikin mai gaskiya har ma ta yi masa daidai ya ɗanɗani hukuncin da ba laifinsa ba. Mahmud ya kasance mai zurfin ciki ne, kuma yake zaune da Amina. Alhalin ba ta son shi, amma ba wanda yake gayawa. Kuma shi Mahmud ya tambaye ni kafin ya ɗauko Suwaiba, ya gaya min. Mahmud yana fa da kuɗin da zai yi aure, kuma yana da kuɗin da zai sa a zubar da cikin nan ba tare da kowa ya sani ba. Amma ba a yi hakan ba.
Allah ya sauke. A baba, bari in kirawo shi sirikin Mahmud saboda na lura yadda ya ɗauki wannan abin da zafi, shi ne ya hana shi zuwa wannan wajen. Ina ɗan zuwa da Allah. Hello? Yawwa Alhaji. Eh, mun gode Allah, alhamdulillah. Ga su nan ma muna tare da su. A kamar yadda ka ɗauki alƙawarin ba za ka zo nan ba, to ban sani ba ko kana da wani abin cewa tunda dai duk gabaki ɗaya gashi muna zaune da su.
To tsaya nan, dakata. Eh, na ji, saboda ba ta so ta ƙara ganin fuskar mijinta. Saboda ni ta shaida min cewa tun da aka ɗaura masa aure, ba su ma taɓa haɗa gado ba. Kaga kenan wannan dalilin yasa ya haike wa ƙaramar yarinya har ya mata ciki ko? To wannan ne ya sanya ni ma na bi ra'ayinta. Eh, ita yarinyar ba?
Sai an yi bincike an tabbatar da cewa wannan cikin ba nasa ba ne ba, to sai a duba a gani ma in akwai yiwuwar komawan ta sai ta koma.
To ya Alhaji, ina ganin kalmar ka kamar akwai gyara. Bai kamata ka ce zuwanka nan police station bata lokaci ba ne ba. Domin ko babu komai har yanzu shari'a ta tabbatar masa da cewa sarkinka ne. Kuma na san idan da za a gama kes ɗin nan watakila ya zamanto ya yi free, yana dai tare da 'yarka.
To ina zuwa. To saboda me ya ɓoye sai da abokinsa ya faɗa? Me yasa ya ɓoye? Kai, ni fa magana wannan yaron bana son ma ni in ji ta. Kwata kwata ni ba wani abin da zan yi akan magana wannan yaron. Mahaifinsa ma kana ji ya ce shi ya ma tsame hannunsa akan dukkan al'amuran yaron nan.
Da Allah kaga Alhaji, mu nan ba hukunci muke ba. Mu nan bincike muke, abin da bincike nuna mana ya tabbatar mana mu ɗauka mu miƙa alƙali. Alƙali ne yake da iko ya yanke dukkanin wani hukunci akan laifin da ya gabata a gaban shi. Saboda haka ba zan tsaya muna ta ɓata juna lokaci ni da kai ba, kamar yadda kake faɗa. Sai an jima. Sannu kin ji yarinya. Kin ga, gaya mun wanda yake miki wasa ko kuma yake taɓa ki.
Ranka ya daɗe. Wallahi tallahi tsoro suke ba su. Ba sa bari su yi magana.
A baba, za ku yi haƙuri ke da shi da Allah za ku tafi. Kai, gobe za ku dawo, amma idan kun tashi dawowa kar ka dawo da yarinyar nan, saboda doka ta hana a riƙa zuwa da yara suna jin irin wayannan maganganun da ake. Ina fatan ka fahimta. Es baba, baba za ku tafi, shi za mu aje shi har zuwa goben tukuna. Es baba, zo ka mai da shi.
Okay, sir.
Saboda doka ta hana a riƙa zuwa da yara suna jin irin wayannan maganganun da ake. Ina fatan ka fahimta. Es baba. Baba za ku tafi, shi za mu aje shi har zuwa goben tukuna. Es baba, zo ka mai da shi.
Okay, sir.
Amma gaskiya ka burge ni sosai, saboda duk da yana abokinka amma gashi ka karyata shi.
Yallaɓai, sabida ba na yin ƙarya don rintsi, kuma ina ganin ai ban taimake shi ba in ne haka.
Wato ka fi sha'awar hukunci ya hau kan shi ko?
To yallaɓai, ta yaya hukunci zai hau kansa ba a tabbatar da laifin shi ba?
To ai daga dukkanin irin bayanan da muke samu ko muka samu ya nuna cewar ya yi ta ƙoƙarin ka zubar da ciki, kuma ka san cewar hakan aikata shi laifi ne.
Kai, sam Mahmud bai haka ba.
Saboda me ka faɗa haka?
Lokacin da aka kawo yarinyar nan, wato Mahmud bai tabbatar cewa tana da ciki ba. Ya kawo ta azumar ba ta da lafiya. To bisa bincike da muka yi muka tabbatar tana da ciki, Mahmud ya ƙoƙari ya yi ƙura ya ce a zubar da ciki. Ni kuma na ce mishi a'a. Me yasa ya ce a zubar da ciki? Saboda yana so ya kare martaba auren shi, kuma yana so ya kare rayuwar yarinya.
To kuma kai sai ka bashi wata shawara?
Cewa ne ba za a zubar ba saboda ya saɓa doka. Kuma daga baya ya accepting abin da na gaya mishi, kuma ya rungumi yarinyar suke zaune tare da shi har yanzu. Da zuma cewa idan matarsa ma ta huce an gano bakin zaren zai ci gaba da zama da ita.
To amma an ce bai taɓa kusantar matarsa ba, shi yasa aka ƙarfafa zargi a kansa akan haka.
Ba haka ba ne, sai dai in ita ce ta ƙi.
Likita, ta yaya ake gane uban jariri?
Sa. Akwai gwaji da ake da zarar an haifi yaro, ana gwajin 'ya'yan halitta wanda a turance muke kira DNA test.
Amma haƙiƙa muna cikin wani rikitaccen zamani wanda yake da son zuciya a fili. Ranka ya daɗe. A gaskiya ina ganin ba na ganin zaka mun adalci. Duk da cewa ni ne na kawo ƙarar wannan mutumin. Amma ranka ya daɗe. Maimakon a bi min haƙƙin ƴata sai ga dukkaninku kun mai da hankalinku akan mutumin da ake zargi kuma kuna nema ku wanke shi. Yallaɓai, to ka sani. Inna Allah samiul basir. Allah yana ganin ka.
To, ni dai dole in maka uzuri saboda halin da yarka take ciki. Amma na sani ranar da ka kawo ƙara ranar da sa aka kama bawan Allah nan ya kuma kwana a sel. To, duk abin da zaka faɗa ni matuƙar zan tsaya yin aiki na tsakanin da Allah, wannan kuma kai ya rage gare ka. Saboda haka ko bindiga na ɗauka na sa na harbe bawan Allah nan Mahmud, taban dai da yake jikin ƴarka Ba fita zai ba. Saboda haka haƙuri za ka yi, ita ƙaddara in ta samu ɗan uwa musulmi ya kamata mutum ya
Kaddara.
Ƙaddara.
Subhanallah. Jama'a! Jama'a da ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kai, azaba! Kai, kai, ba shi ba.
Ya haka?
Sabon shi a sa shi.
Ai wallahi sai dai a sa shi a sarka Allah.
Muje, muje, muje.
Subhanallah.
Me haka?
Haƙura na nan ko?
Da haƙorinka DPO suna nan.
Ka ga haɗa?
Suna nan, suna nan.
Es baba!
Sa!
Ka sa shi a sai?
Na sa shi sa.
Sa shi a sai ka zo.
Okay sa. Tashi mutum.
Kai ɗaya kuma dukkan mu a sel ɗaya?
Eh? Es baba.
Sa!
Dubai, Dubai. An yi wa wani za ku samu ba? In duba haƙoran na haka.
A ba na kare sa. Ba abin da ya faru fa.
Haɓa. Ni kaɗai na san abin da nake ji. La ilaha illallah.
To ranka da zan baka shawara. Ai mu je asibiti.
Haba, wani irin asibiti? Dan wannan abin da ya faru, za a ce a je asibiti.
Ranka da irin wannan dukan sai dare yayi jikinka ya tsami ka zo kana mafarke mafarke ranka daɗe.
Kaga, da Allah ni duk ba wannan zancen ba.
To ranka daɗe.
Ka je ka samu ka ɗau takarda ka rubuta statement na abin da ya faru da ni.
To ranka. To
Kana ji ko? Sannan ka kirawo ɗan uwansa a samu wanda zai zo ya karɓi belin shi.
okay sir.
Kuma dan Allah duk wanda ya zo karɓi belin shi, a gaya masa ni ba na buƙatar in ƙara ganin shi ya dawo.
Shikenan sir.
Shi wanda ya karɓi belin ya riƙa zuwa duk abin da ake ma ci gaba da yin kes ɗin.
Ba matsala sir.
Allah. Ina fama da kaina kana ta mun dariya.
Ranka daɗe sir. Tunawa ne.
Eh. Kai.
Yes sir.
Kana ji?
Yes sir.
A sake shi ba.
To shikenan sir.
Saboda na san takaicin abin da aka yi yarsa ne ya sa shi wannan abu.
Gaskiya ne sir.
Ko alƙali ya samu buge shi zai yi.
Gaskiya ne sir.
Akwai mutanen da ba sa iya jure irin wannan abu.
Gaskiya ne.
Amma ka kula da kyau.
To sir.
Idan za a yi belin shi kar a karɓi komai ba.
A insha Allah.
Ka ba da shi free.
Insha Allah ranka daɗe.
Dan in wani abu ya sake dawowa wallahi akan ka zan wuce.
Allah shi kawo shi.
Abin al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani. Iye abin al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wataƙila
Amma kana sane da abin da ake zarginsa da shi?
Na sani ranka shi daɗe, amma har yanzu ai ba a tabbatar da laifin a kan shi ba ko?
Yanzu me ake?
Bincike.
To ba mu gama ba.
Ranka shi daɗe, ai ina ganin cewa Mahmud fa ya kullu. Kusan kwana da kwanaki Mahmud yana kullu. Abin da nake so a duba ranka shi daɗe, ai duk gida ne. Ita kanta yarinya 'yar unguwa ce, Mahmud shi ma ɗan unguwa ne. Bayan layi fa, ga gida ga gida. A gani ranka shi daɗe, ai afuwa a ba mu shi.
Ai wannan dalilin shi yasa na ce ka taimake ni ka bani hujjar da zan dogara da ita in ba da belin wanda ake zargi da yin fyaɗe.
Ranka shi daɗe kenan. To ai ƙwarewar ka ce Allah ya taimake ka ita ta kawo ka wannan kujerar. In ma da wata hujjar ai ka fi ni sanin yadda za a yi. Mu dai a taimaka mana da Allah.
To wannan dalilin shi yasa na gaya ma na ce muna kan bincike mu kammala ba, amma idan ka takura mu zan ɗau fayil ɗin san tattara komai da komai in tura shi kotu. Kai ka sani zaman farko alƙali zai tura shi ajiya gidan gyara hali.
A'a, ranka shi daɗe, subhanallah, tuba miki dan Allah. A taimake mu, a taimake mu ranka shi daɗe. Tuba miki.
Idan muka shimfiɗa maka sharaɗai na karɓar beli za ka iya cikewa?
Of course zan cika ranka shi daɗe.
Ka yi alƙawari?
Insha Allah. Ai ina da obvious kadara, ni ne fa mallakin asibitin finance wannan clinic.
Shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba, iya gani na ba ta isa yin aure ba, abin al'ajabi. Duba ga ‘yar ɗiya, duba ‘yar yarinya. Gada ne in yarinya ce amma abun a tambaya.
Allah sarki so, sarki soyayya. Allah Ubangiji
Sa'a Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sa a yi cikin sa'a.
Da Allah kai haƙuri ma ya.
Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa. Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya. Allah ya sauke ki. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya Suwaiba. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sa a yi cikin sa'a.
Dokta, yaya?
Alhamdulillah, Allah ya sauke ta lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ɗa namiji. Kuma da ita da yaran duk suna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
So abin da muke tunani za mu yanzu, idan aka wanke yaran, za mu kai shi ɓangaren da ake gwajin 'ya'yan halitta. So abin da nake so ku yi da Allah, ku je reception ku jira ni gaba ki ina zuwa.
To, za mu iya ganin ta?
A'a, ku je ku jira ni a office, ga nan zuwa.
Yaya? Bello.
Wannan shine sakamakon gwajin. Zai kai haƙuri abokina.
Bello, me takardar nan take faɗa?
Hajiya, gwajin ya nuna wannan ɗan na Mahmud ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud! Mahmud! Me nake ji haka kamar a mafarki? Yanzu da ma cikin nan naka ne Mahmud! Mahmud ka ce mana! Mama ana wadaka wallahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayyo. Allah, Allah kai ne masanin gaibu. Ba abu mafi alheri a tare da ni. Allah ka wanke ni daga wannan zargi da wannan laifi da ake ganin na yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mahmud ya ci a ce tuni ka rubuto min takardata. Amma na ga alama har yanzu baka daina tunanin ko kuma baka daina mafarkin zan dawo gidanka ba ko?
Ba mafarki nake yi ba, ke ce kike yin mafarkin kin ɗau hanyar da zaki tozarta ni. Amma a zahiri da zaki farka da sai ki zaɓi a cikin guda biyu. Imma dai a ce ki dawo gidana da zama, ko kuma ki shirya hukuncin da zaki karɓa daga gurin mahaifinki. Sannan kuma daga ƙarshe sharaɗinki zai zama hujja a kanki don ba za a same ni da laifi ba.
Ai rana ba ta karya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kuma da kake maganar mahaifina, kana tunanin zai kau da kai ne ya hukunta ni bancin yana ganin gaskiya? Bari ka ji, tun farko da na gaya masa bana son ka, wallahi da ba za a zo ana takaicin abin da kai ba.
Wai yanzu Amina, ina da wata makusa a jikina wadda za ta sa a ce mace ta tsane ni? Ke ce dai kawai da baki ɗauki zaman aure ko kuma aure ibada ba.
Mahmud kenan, aikin banza. Sai kuma aka gaya maka dan aure ibada ne sai in aure wanda bana so?
Good. Ba kya so na? Then tell me the reason.
Lallai iska yana wahalar da mai kayan kara. Mahmud, bari in gaya maka, babu macen da za ta so ka a yanayinka da irin halin da kake gaba ɗaya. Kai, Mahmud, bari in gaya maka, kai ka san wane ne kai? Ka tambaya ka ji, in dai za a gaya maka gaskiya, to wallahi tallahi babu macen da za ta kula kama. Kai fa gaba ɗayanka a jawo ne. A ƙarshe ka rubuta takardata ka kawo mini, ko kuma ka bari sai ranar da Suwai ba za ta haifa maka abin da ka kunsa mata. Kuma this is my last call with you.
Yo ai duk wannan magana ce. Ni ba wannan ne nake magana ba. Saboda abin da nake nuna ma kai ba za ka fahimce ni ba ne ba. To ni ba nan na tsaya ba. Yauwa. Wannan shine magana kurum. Yauwa. Ka gani? Haba. Abin da nake cewa ka daina wahalar da kanka kana wani jeren giya zuwa nan gidan, ka dakata kawai. A jira ta haihu. A ɗauki yarinyar nan a kai wa likita. Ka je a yi gwajin jini. Wannan shi ne za mu yi amfani da shi. Idan ba ka da wani hannu a cikin maganar 'yan nan ko ɗan nan an haifa, shi kenan za ta koma, sai mu duba mu ga yiwuwar komawarta. Amma ba wannan ba.
In ban da abinka Alhaji, ka yi haƙuri mana. Ta koma ɗakinta ta zauna, in ya so in ta haihu sai a gwada jinin a gani. Inda yiwuwar ta zauna to, in ba yiwuwar ta zauna sai ta dawo gida. Amma ya kamata ta yi haƙuri ta koma a gidanta ko?
To ke da wasa kika ɗauki abu.
Alaikum salam. Ummi.
Na'am Umma. Umma, na daɗe cikin damuwa da tashin hankali. Na tabbata hakan na faruwa ne sakamakon mummunan abin da muka aikata da ni da Amina. Ƙawata, sai dai ki haƙuri. Ba zan iya zuwa lahira da haƙƙin wasu ba. Abba, mu muka yi sanadiyan da ake wa Mahmud zargin cewar shi mazinaci ne. Sannan kuma mu muka yi sanadiyar jefa rayuwar Suwaiba a cikin garari.
Haba Ummi, ya za ki mana?
Ki yi magana yadda za a fahimce ki dan Allah dan Annabi Ummi. Me yake faruwa?
Jinan yarinya, ki natsu, ki mana jawabi yadda za mu fahimce ki da Allah, kin ji?
Umma, da abubuwan da suke faruwa, ni da Amina mu muka yi sanadiyar kasancewarsu.
Suna tafe su biyu, suna tafe su biyu, suna tafe. Marabanku.
Bukata ce muke tafe da ita. Ita wannan ƙawar tana da wannan taccen aure da muke son a kashe mata shi. Sannan kuma ana ƙoƙarin a ga yadda za a yi auren ya mutu, sai muka gano cewa tana ɗauke da ciki na wannan mijin nata da take son a kashe musu.
To shi wannan miji nata nacacce wanda take so ta rabu da shi, kuma shi ne take da cikinsa. To.
To wannan abu ne mai sauƙi, mu sarrafa ciki a gurinmu abu ne kankani. Mukan ɗauko ciki daga ko'ina mu kai shi ko'ina. Za mu iya ɗauko shi daga jikinta mu dawo da shi jikinki.
Ni kuma? A rufa min asiri, ni da bani da aure me zai haɗa ni da ciki?
Duk ma ba wannan ba. Akwai wata nataccen yarinya ne da ya kawo wancan gidan. Duk wani ƙofofin da nake nema na rabuwa da shi duk ta bi ta toshe.
Kuna ganin mu ɗauki cikin mu mai da shi jikin wannan yarinyar?
Dama za a iya ɗaukan ciki a maida shi jikin yarinya ƙarama?
Tsaf kuwa, ba inda ba ma ɗaukar ciki mu kai, mukan ɗauko ciki daga wata duniya mu kai shi wata duniya.
Don hakan zai yi, a ɗaura mata.
In an yi hakan yayi?
Ina ga hakan yayi, a maida cikin jikinta.
To in kuka je gida za ku shiga, kowa ta dangwali yawo ta lashi kafin kafarta ta shiga, za ku ga abin da zai faru, domin za ku ga wannan yarinya ɗauke da wannan ciki.
Shikenan.
Shikenan. Sai me?
Shikenan. Ya buƙatar tamu.
Na yi matuƙar farin ciki da na samu yadda zan yi na rabu da cikin Mahmud. Domin daman ya min shi ne ba da sani na ba kuma ba da so na ba.
Kana ji na? Allah ya sauke. Mahmud, Mahmud ɗan arziki ne kai. Allah ya maka albarka. Abin da nake so da kai, don Allah shi kenan maganar nan ta ƙare. Yanzu kurin yarinya sai ta koma ɗakinta.
Baba.
Na'am.
Yiwuwar da kuma damar Amina ta koma ɗakinta yana hannuna. Idan aka yi la'akari da irin mummunan wulaƙanci da izgilanci da tonon asiri da suka yi min tsakaninta da ƙawarta.
Abin al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani.